أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki wadda za mu gabatar a yau insha Allah. Fassarar mafarkin da za mu gabatar a yau shine fassarar mafarkin kalwa, abinda wasu Hausa irin ta Kano suke cewa daddawa. So idan har mutum ya yi mafarkin kalwa, ko ya je sayanta, ko ya ebo ta a hannu, ko ya ganta, ko ya riƙe ta, ko yana ci, to menene mafarkin daddawa yake nufi, wato ita kalwa kenan? Malamai suka ce alhamdulillahi, ita kalwa tana daga cikin kayan abinci wadda ake haɗa abinci yayi daɗi da su, wadda duk wanda ya santa idan an sa ta a girki kusan takan canza girkin kuma takan ba da ɗan ma'ana sosai. To idan har mutum a kun ga kenan tana daga cikin kayan abinci wadda ake amfani da su. Idan har mutum ya yi mafarkin kalwa, wato ita daddawa ɗin, malamai suka ce mafarkin daddawa yana ba da labari na samun arziki ne da kuma samun abinci. Ma'ana idan mutum ya yi mafarkin daddawa, ko ya ganta, ko kuma ya ɗiba, ko ya riƙe, ko an bashi, to mafarkinta yana ba da bayanin samun arziki ne da kuma samun abinci wadatacce a cikin rayuwa. Don haka malamai suka ce saboda ita daddawa tana daga cikin kayan abinci da ake amfani da su sosai a cikin uzurrurruka na girke-girke. Don haka idan har mutum ya yi mafarkinta, yana ba da bayanin samun arziki ne kuma yana ba da labarin samun abinci ne. Ma'ana idan mutum kamar me ta yana ta addu'a Allah ya hore mar arziki, ko Allah ya buɗo masa ƙofofin arziki, ko Allah ya kawo masa kuɗi, ko Allah ya kamar wani abu na arzikin Allah da yake buƙata, to idan har ya yi mafarkin daddawa, to mafarkin daddawa yana ba shi labarin zai samu wannan arzikin, zai samu wannan ci gaban, zai samu wannan buɗi na rayuwa da yake nema. In kuma har mutum ya kasance mutum ne wadda kamar a ce yana cikin ƙunci na rayuwa, babu abinci, iyalai suna cikin wahala, ana fama da damuwa, to idan har mutum ya yi mafarkin ita daddawa, to wannan mafarki na daddawa ɗin, malamai suka ce to yana ba shi labarin in Allah ya yarda za a samu abinci a wadace, za a samu abubuwa za su yadda ake so, za a samu kyakkyawar rayuwa. In talauci ne ya tsananta ko ake cikin kunci, to Allah zai kawar da wannan talauci, Allah zai kawo buɗi da nasara a cikin al'amuran rayuwa ɗin. Don haka wannan mafarki na ita daddawa mafarki ne mai alkhairi. Don haka malamai suka ce a gaba ta biyu, idan mutum ya ga yana amfani da ita daddawa ɗin, ma'ana idan har mutum ya yi mafarki yana amfani da ita daddawa ɗin, to ita mutum in ya yi mafarki yana amfani da ita daddawa ɗin, to mafarkin yana ba shi labari cewa misali mutum ya yi mafarkin gashi nan yana amfani da daddawa, to mafarkin daddawa idan ka yi mafarkin kana amfani da ita, misali kana dafa abinci, ko kana daka yajin kalwa, ko kuma misali kana dafa wani nama ga ta nan ka ɗebo ta ka zuba, ko kuma kana dafa wani abu dai na ci ka ɗebo daddawa ga ta nan ka zuba, wato ita kalwa ɗin kenan. To idan har mutum ya yi mafarkin irin wannan mafarki, malamai suka ce mafarki ne da ake masa albishir da cewa akwai wani abu da kamar ya raina shi, baya dai ganinsa da girma sosai, ko kuma dai akwai wani abu da ba bai damu da abun ba, to kuma zai samu wani arziki, zai samu wani ci gaba ta dalilin wannan abun, zai samu wani buɗi, zai samu ci gaba. Ma'ana dai ita mafarkin kana amfani da daddawa To mafarkin yana nuna za ka samu wata fa'ida ne daga wani abin da kake zaton bai kai ya kawo ba. Ma'ana ƙila akwai wani ɗan wani abinka da kai ka rena shi ma kana ga bai kai komai ba, amma dai wannan mafarki ɗin yana nuna wannan abun kuma in Allah ya yarda zai zama maka abin mamaki, domin zai kawo alheri, zai kawo arziki, zai kawo ci gaban da baka tsammani. Don haka ita mafarkin ana amfani da ita daddawa yana ba da bayanin samun alheri ne daga wata dama da baka ba da baka bata muhimmanci, baka ɗauke ta da girma sosai ba, amma za ta kawo maka alheri, za ta kawo ma ci gaba wanda baka taɓa tsammani ba. Don haka mafarkin amfani da daddawa mafarki ne mai alkhairi sosai da yake nuna samun wata nasara daga wani abin da kai baka ma zaci za a samu nasarar ko za a samu ci gaban ta dalilinsa ba. Malamai suka ce idan daddawar tana da ƙamshi mai daɗi kuma mai kyau, to me mafarkin yake nufi? Kun san dai kai tsaye an san duk inda ka ga daddawa, to daddawa wari take yi, illa da yake wari ɗin ya danganta. Akwai warin da ita tsarinta ne na halittarta, in dai an guma ta an mata wannan aikin, to sai ta yi wannan warin da aka sani ɗin. To idan har mutum ya yi mafarkin ita wannan daddawa ɗin, ya ga ita daddawa ga ta nan tana ta misali ƙamshi, to kun san wannan da yake abin da yasa na ce ita kan an san ɗabi'a ta wari take yi. To amma kun san shi tsari na mafarki wato ba irin tsari ne na zahiri ba. Shi tsari na mafarki sai ka iya ga abin da ma baya wari ka ga yana wari, abin da ma ƙamshi ne al'adarsa kuma iya ganin sa yana wari. Duka shi tsarin mafarki yana da wannan, saboda yana isar da wani saƙo ne. Don haka mutum idan ya yi mafarkin daddawa tana ƙamshi mai daɗi kuma tana da kyau, tana da tsafta, bai ga wani damuwa a tattare da ita ba, to malamai suka ce wannan mafarki yana ba da labarin a samun albarka ne a cikin rayuwar mutum da kuma sauƙin al'amura. Ma'ana kamar a ce kana neman wani abu ne na rayuwa, sai kuma abin kai kake ta shan wahala, kake ta faɗi tashi, kake ƙoƙarin ka samu. To in ka yi mafarkin daddawa, wannan mafarki yana nuna abin zai samu gare ka cikin sauƙi, abin zai samu gare ka ba tare da wahala ba. In kuma misali in wasu kuɗaɗe ne a hannunka kake son za ka fara kasuwanci, ko wani abu ne a tare da kai misali na jari kake son za ka fara kasuwanci, amma kuma ka rena kuɗin kana ga kamar dai wannan kuɗin ba zai ma abin da kake so ba. To malamai suka ce idan ka yi mafarkin ita daddawa ɗin, to mafarkin yana nuna maka cewa ka je kai kasuwancin nan kai tsaye da abin da yake hannunka na ɗan wannan kuɗi ɗin, Allah Subhanahu wa ta'ala zai albarkace shi, Allah zai sa ya kai inda baka tsammani. Don haka mafarkin daddawa ɗin, idan an ji ta tana ƙamshi mai kyau, to mafarkin yana ba da bayanin samun albarka a cikin rayuwa da kuma samun sauƙin al'amura. Don haka ko menene dai yake baka wahala, in ka yi mafarkin daddawa, to kai tana ƙamshi, ka tabbatar wannan abin zai ma sauƙi in Allah ya yarda. Musamman ma ko a ce ka ci ta, ka ɗauka ka ci daddawar, sai ka ji tana da daɗi a bakinka, to wannan shi ma dai yana ba da labarin a samun sauƙin wani abu da samun sauƙi cikin al'amura da kuma albarka da Allah zai hore maka a cikin al'amuranka. Malamai suka ce idan kuma ta kasance ta lalace, ma'ana ka yi mafarkin daddawa sai ka ganta ta lalace, ta dai samu matsalar da ba za a iya amfani da ita ba, ko tana wari sosai. Kun san dama ita tana wari a ɗabi'arta, a halayyarta. To idan ka ji tana wari irin nata wadda ka saba ji, wannan ba damuwa ba ne, normal, yana dai nuna arzikin ne da albarka da ci gaban rayuwa da nasarar da ake faɗa ɗin. Amma idan har ka ga daddawa tana warin da ya wuce ƙa'ida, ya saɓa da duk yanda aka santa, ko kuma aka ga ta lalace tana wari ko ma har da tsutsotsi ko wani abu makamancin haka, to wannan mafarki kam shi mafarki ne wadda malamai suka ce yana nuna mai mafarkin zai faɗa cikin damuwa. Duk wanda ya mafarkin daddawa har ta riɓe ko tana tsutsa ko tana yin wani abu kamar na nuna ta samu matsala, to mai mafarkin nan hana masa nuni da ya tashi ya dage da addu'a, domin damuwa za ta same shi, zai fada cikin wani damuwa wanda sai ya dage da addu'a Allah zai raba shi da ita. Malamai suka ce ko kuma zai iya fuskantar samun rashi Na jituwa da mutane. Ma'ana idan har mutum ya yi mafarkin ya ga tafarnuwa, daddawa tana irin wannan wari, wato kalwa tana irin wannan wari marar misali wadda ba a saba ji tana yi ba, to mafarkin yana ba shi labarin rashin jituwa zai shiga tsakaninsa da tsakanin abokan alaƙarsa ko abokan mu'amalarsa ko jama'ar da yake yi da su. Zai samu rashin jituwa da su, za a ɗan samu matsala. Don haka sai ya dage da addu'a kuma ya yawaita sa ido yana dubawa menene zai haifar masa da matsala tsakaninsa da abokan alaƙarsa, sai ya nisance shi. Menene zai ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da abokan mu'amalarsa, to sai ya jawo wannan abun ko ya fara yin irin wannan halayyar wanda za ta inganta mu'amalarsa da mutane. Wannan shine. Malamai suka ce ko wata magana marar daɗi da za ta taso, ma'ana in mutum ya yi mafarkin daddawa tana wari, ko kuma misali daddawa an yi mafarkin daddawar aka ga ita wannan daddawa tana kamar tsutsa ko kuma an dai ga ta riɓe ko ta lalace, to wannan mafarki yana nuna wa mai mafarkin cewa akwai wata magana da za ta taso. Maganar ba za ta yi masa daɗi ba, magana ce marar daɗi, magana ce mai illa, magana ce mai cutarwa ko mai sosa rai. Don haka sai mai mafarki ya dage da addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiyaye shi daga wannan matsala ta wannan magana. Wannan shine iya abin da za mu faɗa insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna sanarwa ga 'yan uwa cewa duk wanda yake da wata larura ko wata damuwa da yake buƙatar magani ko yake buƙatar a masa taimako, insha Allahumma rabbi zai iya tuntuɓar mu ta wa'innan lambobin waya da muke sakawa, ga sunan guda biyu. Ɗaya ta farko ita ce ta kira 080 69038188. Wannan ta kira ne mafi yawa, amma ita ba ta WhatsApp kai tsaye. To akwai kuma namban waya ta ƙasa, ita ce 070 3520 0265. Ita kuma wannan ana iya kira kuma tana yin WhatsApp. Duka saƙo in Allah ya yarda idan mutum ya turo zai iya samun mu insha Allah. Wannan shine insha Allah abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.